Mace ta gari sai gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV. Akan shiri na musamman, wato Yau Take Sallah, yau take babban sallah. Ni ce taku Hafsa Kadir English, wanda za mu gabatar muku da shiri na wato na murna na sallah, babban sallah, ko mu ce Idil Adha. Za mu je wurin mai bada umarni, idan mun dawo sai gabatar muku da bakon da muke ciki da shi a cikin wannan gida.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. To jama'a, kamar yadda kuka ji ni, yau muke babban sallah a cikin gida. Muna tare da malaminmu wanda kwana biyu ba a gan shi ba saboda ya je Amurka ya dawo, wato Imam Kamil Abubakar Ishaq. Tare da shi muke a cikin gida, za mu yi magana game da fitanmu tun daga gida zuwa Idi da abin da ya dace mu je mu yi a filin nan na Idi. To, maganganun da za mu tattauna kenan wanda take yau ne babban sallah. Na'am, Imam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Barkanmu da shekara.
Barka ka dai.
To, Allah ya maimaita mana.
Amin.
Allah ya ji kan magabatanmu.
Amin, amin.
Mahajjatanmu, Allah ya dawo mu da su lafiya.
Amin.
Yau suna sallah, mu ma muna sallah.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه الأخيار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kin gabatar da addu'a.
A Malam, ai kai ma dole ya kamata a ji muryarka cikin.
Dole ya kamata ni kuma yi wa al'umma baki ɗaya barka da isa.
Na'am.
Allah ya maimaita mana.
Amin.
Allah ya kai mu baɗi.
Amin.
Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa.
Amin.
Allah ya ji kan marigayenmu.
Amin.
Alhazanmu kuma Allah ya karɓi hajjinsu.
Amin.
Allah ya sa su samu Arfa mai sanyi.
Amin. Sun samu dai Arfa mai sanyi.
Sa'annan kuma Allah ya sa su samu hajjan mabruran.
Amin.
Wa sa'yan mashkuran.
Amin.
Wa dhanban maghfuran.
Amin.
Wa tijaratan lan tabur.
Amin.
Kuma Allah ya sa kowane Alhaji ya je gida ya samu iyali lami lafiya.
Amin.
Waɗanda ya Yake kuma sun tawafa daga cikinsu, daga can kuma Allah ya jin kansu.
Amin.
Allah ya rahamshe su.
Amin.
A lokacin da suke nan, suke yanzu hakan ga sun soma jifa kenan. Mu kuma nan muna idi.
Haka nan ne.
Ranar idi, ranar da ake jifa kenan. Su waɗanda suka yi hajji, bayan sun fita daga Arafa, suka je Muzdalifa, daga nan suka tafi duwatsun da za su yi jifa da shi, suka kuma tafiya zuwa ga Mina, sai su je su yi jamarat. To, ranar kwana na 8, wannan ranar ne aikin hajjin yake somawa sosai. Kin gane ko? Sun je Mina. Idan suka je Mina su kwana, washe gari kwana na 9 sai su je Arafa. Idan sun je Arafa, rana ya faɗi, sai su taso su je Muzdalifa. Idan sun zo Muzdalifa dare, yadda sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da ya kamata a ce sun kwana. Amma yanzu saboda yadda ake samun cunkoso, yawan jama'a, kowane shekara sai ga kamar alhazai adadin su ƙaruwa
Karuwa yake, musulunci faɗaɗa yake.
Yawwa, sai malumma sun yi fatawa cewa dai ba dole sai in sun kwana a wannan wurin da Muzdalifa. Kaga cikin daren nan sai a soma tafiya, don in aka jira sai har asuba sannan a soma tafiya, kaga ba za a samu a kai da ita ba. Kisa ana soma tashi ne da wuri, sai a je a koma Mina. Daga Minan sai a je a yi jifa wanda ake kiran shi Jamratul Aqabatul Kubra. Babban jifa kenan. Wannan rana za a yi jifa guda ɗaya. To ya dace ranar idi kenan, kamar irin rana wata yau. Sai yanzu alhazanmu su sun je sun soma jifansu. Mu kuma muna gida, za mu hau idi, safin idi kenan, rana da yake Allah subhanahu wa ta'ala yana murna da irin wannan rana. Wai Allah na murna in ya ga ana zub da jini da dabbobi, godiya ga Ubangiji saboda biyayya ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam, lokacin da yayi alkawari cewa dai idan Allah ya bashi ɗa, Allah ya bashi ɗa, zai yanka ɗan ne ya ba Allah sadaka. Sai kuma Allah ya mantar da shi, ko shi ɗan ya mantar da shi, bayan Allah ya bashi ɗa. Sai ya shekara 120, matarsa kuma ta yi shekara 80, Hajara.
Ikon Allah.
Saratu. Shekara 80 ba haihuwa. To kaga wannan da kanshi karatu ne. Jama'a, in za ka ce Eid al-Adha, karatun ciki na da yawa. Shine abin da ya kamata a ce muna kulawa. Wani irin karatu ne muke samu cikin batun lamarin Eid al-Adha, babban sallah? Ba yanka ne kawai ba, ba zub da jini ne kawai ba, ba cin nama ne kawai ba, inda ma akwai karatu da yawa a ciki. Kaga ya samu shekara 20, shekara 120, matarsa ta samu shekara 80, amma ba su ɗebe kauna ga barin jin kai na Ubangiji ba.
Haka nan.
Suna da tabbas, suna da imani cewa dai Allah zai iya ba su haihuwa duk da shekarun da suka kwashi a cikin rayuwarsu. Suka roki Allah kuma sai Allah kuma ya amsa musu addu'ansu. To haka ne kuma idan kai ko ni muna cikin wani lamari, kana gani kamar wannan lamarin ba yadda za a yi, lamarin da ya ƙare, ba yadda za ka yi. Amma idan mutum ka koma ga Allah, ka yi imani da Allah, ka yarda cewa dai Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maka, to wallahi Allah ya biya maka buƙata fiye da yadda kake tsammani.
Allahu akbar.
Haka muke kiran, muke jawo hankulan mata waɗanda suke ba su haihu ba, sun kwashi shekaru suna tare da mazansu, su sani cewa dai na Saratu, Allah ya ba ta shekaru mai yawa, amma kuma Allah bai hana mata haihuwa ba.
Allahu akbar.
Shi Annabi Ibrahim ya yi shekara 120, amma Allah bai hana masa haihuwa ba.
Haka nan.
Sai Allah ya bashi farko Ismail da matarsa Hajara, wanda kuyanga da yake ita Hajara, Saratu ta ɗauki ta ba Annabi Ibrahim ya aure ta, da ita yariya ce. Sai Allah ya ba su ɗa Annabi Ismail, shi ne farkon ɗansa. Daga nan kuma sai ita Saratu sai ta ɗauki ciki, ita kuma sai ta haifi ɗa Annabi Ishaq. To amma da yake Ismail shi ne farkon ɗa, kuma wannan Annabi Ibrahim ya yi alkawarinsa cewa dai zai yanka ya ba Allah. To sai gashi kuma Allah ya ba shi ɗa. Sai ya yi bacci, sai mafarki. Mafarkin da ya yi shine yana yanka ɗansa.
Allahu akbar.
Da garin Allah ya waye, sai ya ajiye ɗan da hikima, Sai ya ajiye shi, ya ce mishi, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, na gani a cikin bacci na kamar fa ina yanka ka. Kaga bai ajiye shi kamar yadda mu muke yi ba. Duba, ka gani na yi ma Allah alkawari kamar na yi kaza kaza. Ka gani ko bai kace yaro yayi, amma da ya cikin magana cikin limana, wannan yana nuna mana yadda ya kamata ma muna magana da yaranmu, ba da tsawa ba. Wani yaron na nan yana buƙatar kai masa magana ne mai laushi yadda za a yi shiga. Duba Fir'auna, Fir'auna ba abu kahurin da yake an ambaci sunan shi a cikin Alqur'ani da ya kai Fir'auna. Amma da Allah ya aiki Annabi Musa a gunsa, sai ce mishi, faqula lahu qawlan layyina, da kai da ɗan uwanka Annabi Haruna, idan kuka je gurin Fir'auna ku yi masa magana mai laushi, wataƙila ya gargaɗu ya koma baya. Allah da kansa ya san cewa Fir'auna ba yadda za a yi ya kuma sake irin wannan shi. Ya tsinke igiya ya tafi, ji ban kai da je ce ba ya tafi, kin gani. To amma sai Allah duk da wannan sai Allah ya ce a yi mishi magana mai laushi. Balle ma waɗanda suke ‘ya'yanmu, waɗanda suke matattakinmu, ya kamata mu yi ƙoƙari mu koyo irin rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin rayuwa ta Annabi Ibrahim. Ya masa magana cikin kwanciyar hankali, sai yaron ya ce masa ne, ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai ubana, ka aikata abin da aka a hore ka da shi.
Allahu akbar.
To yaron ya san cewa dai babansa annabi ne, kuma su annabawa mafarki da za suke yi wahayi ne. Shi yasa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mu bar ƙarya da mafarki, innahu juz'un min an-nubuwwa, yanki ne na annabci. Annabawa Allah na masa wahayi ta dalilin mafarki. Haka ma mu da yake ba mu annabawa ba, so da yawa akwai waɗanda yake Allah na iya kai musu sako cikin baccinsu. Shi yasa ba son ana ƙarya da mafarki. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ɗansa ya ce masa, if'al ma tu'mar, ka aikata abin da Allah ya hore ka da shi, satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka sami ni cikin masu haƙuri. Allahu akbar. Mu duba ɗan kuma irin biyayya da yayi wa ubansa. Kaga uban shi yayi wa Allah biyayya, da ya ga alkawari da yayi tsakaninsa da Ubangiji ya manta, sai Allah ya tunasar shi, sai ya koma ga Allah ya kuma tabbatar da alkawarin da yayi, ya cika alkawarin. Sai ce ma ɗansa, gashi abin da na gani. Ɗan kuma sai wa Allah biyayya, ya yi wa uban biyayya, sai ce ma uban, ka yi abin da Allah ya hore ka da yinsa, ka same ni cikin masu haƙuri. Falamma tallahu lil jabin, bayan ya kwantar da yaron ta dama zai yanka, sai yaron ya ce ma ubansa, ya kai ubana, ka ɗaure ni ɗaurewa mai ƙarfi, saboda kada idan na ji zafin wuka in ɓata maka jikinka da jini. Allahu akbar. Yau wani yaro zai wa ubansa biyayya irin wannan biyayya?
Allahu akbar.
Kuma ka sani fa, biyayya ga iyaye, tausaya wa iyaye yana daga cikin ɗaya ayyukan da yake wanda yake bai je hajji ba, idan ya yi wasu Allah ya ba shi ladan wanda ya hajji da umra.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kawai biyayya ka da iyaye. Kaga yadda Allah ya haɗa abin nan ko? Batun tsakanin irin biyayya da Annabi Ismail ya yi wa ubansa.
Na'am.
Sai Annabi ya ce wanda bai samu ya je hajji ba, sai ya kyautata wa iyayensa, ya yi musu biyayya, shi kuma Allah zai ba shi lada kamar wanda yake ya je hajji da ya umra.
Allahu akbar.
Kisa wannan lokaci ne da ya kamata a ce muna yawa iyayenmu biyayya, muna kyautata musu. Sai can Annabi Ibrahim sai ya ji kira, Ubangiji ce masa, qad saddaqta ru'ya, ya kai annabi na, sunan shi, bawana, ka gaskanta mafarkin nan da kai. Sai musu Allah, wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi, shi Annabi Ismail, da abin yanka wanda yake mai girma.
Allahu akbar.
Ka duba ta dama, sai duba sai ga babban karo. Allah ya ce ka ɗauki wannan karon nan ka yanka a madadin ɗanka.
Allahu akbar.
Don ka cika alkawari.
Allahu akbar.
To shine idan mutum, kaga karatu da ya kamata mu ɗauki kuma kenan. Idan mutum Allah ya baka iko, sai ka ɗauki ikon nan da Allah ya baka ka sadaukar da shi saboda Allah, to Allah ka iya maka musanya fiye da abin da ya baka da farko. Kar ka ji tsoro, tsoron talauci, wai idan na bayar saboda Allah kuɗin zai kare. Idan Annabi ce ma naqasa malun min sadaqatin, Wai ai arzikinka ko kuɗinka bai ƙarewa, bai tauyewa saboda ka ba da sadaka. Kaga Annabi Ismail, Ibrahim ya ɗauki ɗansa ne ya sacrifice. Shi yasa aka ba shi Idul Adha, wai idi da sadaukarwa. Mutum ka sacrifice abin da kake da shi, kana so, ba wai baka so ba, sai ka ɗauki ka bayar saboda Allah. Shi yasa kai kuma sai Allah ya kawo da shi da sauki. Da Annabi Ibrahim ya yanka, da ya yanka ɗansa, da kowane uba sai ya yanka ɗan farko.
Ikon Allah. Ai da fari duka Za su ban tausayi.
ɗan fari ya shiga aiki.
To an yanka ɗan fari, ai shi kenan, ba wani yanka kuma, ba wani ɗan kuma da Na biyu ya ce,
Ba wani ɗan kuma da za a yanka. Ina.
To,
sai Allah ya kawo da shi da sauki. Ya ce idan Allah ya baka iko, cikin ikon da Allah ya baka nan, ka sadakar da wani abu, ka sai dabba, ka wadata iyalinka, ka wadata talakawa, ka sa musu wani murna da farin ciki. Akwai irin dabbobi da ake yankawa, ba kowane dabba ba. Kaga farko rakumi, Annabi ya yi layyansa da rakumi. In baka samu rakumi ba, sai rago. Falalan yanka rago ya fi falalan yanka sa.
Okay.
Falalan yanka rago ya fi sa. Shi sa kaga kamar iyayen mu ta muka tashi, kaga uba ko da yake ya sayi babban sa ya ajiye zai yanka, sai ne wani karamin rago sai haɗa shi. Akwai hikima ciki da ake yi. Ba wai idan ka yi layya da sa baka da layya ba, kana da lada, cikakken lada kuwa, amma darajar layya da rago ya fi na abin. To Yawwa, sai ga sa ko kuwa rakumi, idan ka yanka za a samu ya sunan shi, yalwa, ce kowa ya naman ya ishi kowa.
da yake da shi aka soma. To akuya fa?
Akuya ma so guda hudu, da shi rakumi, sa, rago da kuma akuya.
Na'am.
Waɗanda dabbobi guda hudun nan su ne abin da za ka yi layya da su. Sa'an nan kuma waɗanda dabbobin nan, ko da yake an ce su za a yi layya da su, akwai dabba da yake bai cancanci ba, ko da ce ɗaya daga cikin hudun gani. Da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin dabba ya kamata mu yi layya da shi? Sai Annabi ya yi haka da hannunsa, wato iri hudu. Hudu za mu yi layya da su, da rakumi, da sa, da rago, da akuya. Haka kuma hudu ba za mu iya mu yi layya da su ba. Cikin waɗanda guda hudun nan, dabba da yake mai ciwo kuma cutar nan ya bayyana fili, kaga kamar dabban nan yana ciwo, ba za ka iya kai layya da shi ba. Ka ko da ka san yana da lafiya, sai ya kai lokacin da za ka yanka, sai ka ga kamar akwai cuta tare da shi, ba za ka iya kai layya da shi ba. Dabban da yake makaho, kuma makauci ya bayyana fili, ba za ka iya ka yi layya da shi ba. Dabban da yake gurgun dabba, wanda yake kafa ɗaya ko biyu bai iya tafiya, ba za ka iya ka yi layya da shi ba. Dabban da yake ba ɓargo cikinsa, bai ƙoshi ba.
Samuralle.
Eh, gashi nan ƙanjamamme da shi, bai ƙoshi ba, ba shi abinci ba, kaga ya weak, wannan dabba kuma babu layya da shi. Cikin waɗanda guda hudun nan, in dai suka samu ɗaya daga cikin guda hudun nan kuma, ba za a iya a yi layya da su ba. Amma watakila kunni ne ya yanke, ko da yake an ƙi mutum ka yi layya da shi, amma za ka iya ka yi layya da shi ko kana da ladan layya, ragaggen lada. Dabban da yake wani abu ya bugi idonsa, ko da yake bai makauci ba, amma ya samu rauni a idon, ba so ka yi layya da shi ba, amma in ka yi layya da shi babu laifi tare da shi. To da ire-iren waɗanda ana son ya zama to kamar cutar nan ya fito fili, ko kuwa dabban da yake ƙahonsa ya karye, ko da ya karye daga asalin ne, za ka iya ka yi layya da shi, amma ba so ba. Waɗanda guda hudu da muka ambata da farkon nan su ne dabbobin da kwata-kwata su ba za ka iya kai layya da su ba. In ka yanka dan layya ba ka da ladan layya. Sai ka samu dabbanka ka ajiye. Jama'a mu sani, ko mai mutum za ka yi, kai shi saboda Allah. Muna iya, wani na iya sai dabba ya ajiye ba saboda komai, saboda anguwa kowa ya zo ya gani. Wallahi kai haka ba ikhlasi tare da shi, kuma ba ka samun ladan layya. Yana daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai idan mutum za ka bauta ma Allah, ka yi shi da ikhlasi a cikin wannan lokaci, kai kuma kana da lada na wanda yake ya yi hajji, ya yi umra. Za ka yi, kai shi saboda Allah.
Kaga jinin da za mu zubar, naman nan Allah bai buƙata. Yace wai lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya bukatan jinin da za ku zubar, baya bukatan naman nan, inna ma abin da yake buƙata tsoron Allah daga gare ku. Za ka yi shi, ka yi shi ne saboda Allah, ka yi shi ne saboda Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya fanshi ɗansa, ka yi shi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da shi sunnansa, yana yi kowane shekara. Shi sa kai kuma ka yi shi ne saboda wannan, to sai ka samu ladan shi. In ka yi haka nan, to za ka samu ladan wanda yake ya yi hajji, ya yi umra.
Umra.
To kamar yadda sabon sallan nan, sabon sallah abin da ake buƙata, mutum ka riƙe bakinka, wanda yake zai yi layya. Ma wanda yake ma ba zai yi layya ba, sai ya so ya yi koyi da manzon Allah, ya samu ladansa. Ana ce wai ka yi azumi da safe, ba wani azumi. Azumin musulunci ya nuna mana yadda ake azumi tun daga lokacin sahurin da har zuwa lokacin buɗe baki. To wannan ana kiran shi imsak. Ka riƙe bakinka, in dai za ka yi layya, ka riƙe bakinka. Ya so in ka je idi ka dawo, sa'an nan ka karya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin tarihi, cikin hadisai, wai idan ya je idi ya dawo, sa'an nan yake karyawa kuma da wani abu yanki daga cikin dabban da zai yanka. Sai ba da ɗan gyara mishi, in gasawa ne, soyawa ne, sai ya ɗauki wannan ya buɗe bakinsa da shi. Sa'an nan zai ci wani abu ne ya ci. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Da sabon sallah ana so mutum ka yi wanka, ka sa tufa mai kyau, ka turara, ko da ke mata ba son suna sa turare. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mace da take za ta turara riganta ko ta sa turare da yake idan ta wuce wani namiji har ya ji ƙanshin turaren nan. Ba zama mu fahimci bambanci. Turare ba haramun ba ne ga mace in za ta sa shi a gida. Amma ta sa ta fita da shi har wani namijin da yake muharraminta ne, ba muharraminta ba ne, sai ya ji ƙanshin turaren har ya waiwaya ya duba ta, wai fa innaha zaniya, za a rubuta mata laifin mazinaciya ne.
Subhanallah.
Shi sa mata su yi hankali sa turare. Ranar sallah namiji ka sa turare.
Amma kada ka sa ba mai ƙarfi ba ko?
Sai za ka ce wanda za a ji ƙanshinsa.
Okay.
Wanda za a ji ƙanshinsa. Har dai an ji ƙanshinsa, a waiwaya a duba wa ta sa wannan turare, to wannan ke za a rubuta miki laifin wanda ta yi zina. To bayan haka ka fita kana kabbara wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. Kai ta maimaitawa kana kabbara ma Allah, kana kabbara ma Allah har ka zo idi, inda za a yi sallar idi.
Shin za ka iya ka tafi da iyalinka ko dai kai kaɗai ne za ka kama kana wannan?
Eh, za ka iya ka je da iyali. An fi son haka. Mace ba hana mata zuwa idi ba. Za ta iya ta je idi, sa kai namiji za ka iya ka je da iyalinka baki ɗaya ba idi. Ka je da su kuna kabbarawa, in mota za ku shiga, in tafiya za ku yi, in dai inda za a yi sallar idi yana kusa, an fi son ku yi tafiya. Amma in nisa ne babu laifi, za ku iya ku shiga mota ku je, abin hawa duka sai ku je. Kuna tafiya kuna kabbara, ba son surutu. Kabbara ma Ubangiji ake yi har ka je idi. In ka kai idi, inda za a yi sallar idi. Jama'a, muna wani kuskure. Sallar idi nafila ne. Jamhurin malumma sun dace cewa dai babu wani wai tahiyatul masjid da ake yi. In mutum ya zo sai ka ga kamar ya tsaya yana nafila. Ba nafila in ka zo idi. In ka zo idi zama za ka yi, sai ka yi ta kabbara ma Allah har lokacin da liman zai shigo a tashi a yi sallar idi. Liman ya yi kabbara guda bakwai cikin raka'an farko, kabbara na biyu game da ya sunan shi, takbiratul, abin da shi kabbara guda biyar. Raka'an farko bakwai, raka'a na biyu guda biyar. Wani riwaya ya ce wai raka'a na biyu ya yi shi shida. Sai sa kana nan bayan an kare, sa'an nan kuma abu ɗaya da yake za mu yi la'akari da shi shine, so da yawa da an yi sallama sai ga jama'a sun tashi.
An tashi.
Mu sani cewa dai hutuban da liman ke yi yana daga cikin cikon sallar idi. Sai sa in ba ka saurari hutuba ba, idin ka bai cika ba. Sai sa ana son mutum ka saurari hutuba. In an kare a zauna.
Ina tunawa tsohonmu Sheikh Shu'aib, Allah ya ji kanshi.
Amin, amin.
Idan aka ya zo idi, shi yana yi ne kamar soja. Da an yi sallama sai ce kowa ya zauna, wanda ya tashi mai shi shedan ne. Sa in ya zai soma kutuba ya ga wani ya tashi sai ce kaga shedan, kaga shedan. A shi yana faɗi. Shi yasa kaga kamar wurin shi ne bayan an sai dai yan gefe waɗanda yake suna nisa, amma matuƙar dai kana dai gaban shi, Wallahi baka tashi, baka isa ba.
Kowa ya zauna. gaba.
Kowa sai kawaici ya saurari kutuba. To wannan shine sallar idi.
Kowa sai kawaici ya saurari hutuba. Da haka za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'u na Yau Take Sallah.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a nan gida na Hijra TV a kan program na musamman, wato shiri na Yau Take Sallah, wanda muke tare da Sheikh Imam Abubakar
Kamil Ishaq Abubakar.
Kamil Abubakar Ishaq. Jama'a ku gafarce ni, na so kawo sunan uban sannan sunan shi Kamil Abubakar Ishaq. Muna magana ne game da sallah, irin shirye-shiryen da ya dace abinda mun je sallan idi, muna masallaci ko muna filin idi.
Na'am.
Na'am.
To, alhamdulillah. Shi yasa idan mutum ka zo idi, kamar yadda na ce, abin da ake so da kai shine ka zauna kana kabbara ma Ubangiji, babu wani nafila da ake yi. Sa'an nan kuma ka yi ƙoƙari in aka gama sallar idi ka saurari hutuba. Sa'an nan kuma da yawa na wani kuskure. Sallar idin ban san yadda suka ɗauke shi ba, ibada ne. Shi yasa ba zuwa masallacin ba da alwala ba. Yawanci kuma 'yan uwanmu da iyayenmu mata suna gani sallar idin wani abu ne daban, amma sallah ne kamar yadda ka san azafar la'asar yake. Shi yasa ya kamata dole ne ka yi alwala sa'an nan ka je idin. Don wasu sun iya su ɗauki lokaci suna kwalliya.
Ba wasa ba wa mata mu fante-fante.
Fante-fante, ka gani ko?
Ka ga wani irin shigan ma da za a yi a zuwa sallan idin da shi.
Ka ga shigan su ma da kyau, wallahi ya da kanshi ya saba ma shari'a. Gurin nan gaban Ubangiji za mu je mu tsaya. Shi yasa tun baki fita ba ƴar uwata, tun baki fita ba uwata, kowa cikin ku zai fita ya yi ƙoƙari ya sa sutura mai kyau wanda zai rufe jikinta, wanda yake ba sutura ne na fati ba. Da za mu je masallaci ne mu je mu yi sallah gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ta bayan ƙare mun saurari kutuba, to lokacin waɗanda suke da iko za su yi lahiyan nan sai su koma gida sannan su je su yi yankan su. Ba a yanka gabanin idi. Sai sa in baka riga ka yankan ka ba kaka yi, kuma baka je idi ba kaka yi. Don wasu guraren ana zuwa idi da wuri, ƙarfe 7 ka ga an idi. Sai sa in dai baka riga ka je idi ba, kaka kuskura ka yanka Dabban.
dabba.
Je idi ka dawo, sa'an nan ka yi yanka. Sa'an nan kuma yankan nan za a iya a yi shi har zuwa kwana 3. Kwana 3 ana kiransu ayyamu tashriq. Waɗannan kwanuka guda ukun nan, Ko azumi ma ba so mutum ka yi, don ka yi baka da shi. Don Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ayyamu tashriq, waɗannan kwanuka guda uku nan kwanuka ne na ci da sha da ambatan Ubangiji. Ayyamul akli wa shurbi wa dhikrillah. Ana ci ne a sha. Kisa ba azumi tun daga ranar Idi har kwana na uku ba azumi. Sa ana son mutum a yi murna, a yi farin ciki. Sa in ka zo gida lokacin nan za ka yanka abin yankanka. In za ka yanka, jama'a, mace za ta iya ta yanka in ta iya, kuma ta yi yankan da kyau. Ehe, shi sa nace in ta iya, sai ta yi yanka da kanta. Kawai namiji ne in ba zai iya yanka ba, zai iya ya sa hannun wani ya yanka. Kuma in za ka yankan ana son ka yi niyya ka yi wa kanka da kuma iyalinka waɗanda yake duk suna ƙarƙashinka, ka yi musu layya. Haka ake son mutum ka yi, ka ce bismillahi Allahu akbar. Wukan da za ka yanka da shin nan, ji manzo Allah ya ce wai ka bar wukan ka yi kaifi. So da yawa muna yanka da wuka da yake muna wahal da dabba. Ba daidai ba ne al'umma, ba daidai ba ne kwata-kwata. Wai idan ka sa ya zama to kamar ka yanka so ɗaya don ka hutar da dabbanka. Ka yanka jijiyoyin nan wuyansa, in ka yanka shi kenan waɗannan guda biyun nan dabban nan zai mutu. In ka sa ka yanka sai zama to kamar ka cire wukan, sai kamar a bai yi ba, ka kuma sake sa wukan kuma, to dabban ya zama haramu. Ba za ka iya ka ci dabban nan kuma, ya zama haramu, mushe kenan. To wannan wahalwar ma muna so mu yin sa ne tun gabanin yanka. Abin na da ban mamaki yadda muke wahal da dabbobi. Kaga mutum ya kawo dabba ya ajiye gida, ba abinci ba ruwa. Jama'a, wannan Allah bai so irin haka. Kada maka kamar dabba ne ka yi masa abin da ka ga dama, wallahi Allah ya kama ka kan shi. Shi yasa idan ka kana da dabba ba yanka shi kuma da yunwa. In za ka yanka, tashin mu abin da muka gani ko kaza za a yanka sai ka ga an ba shi ruwa. Ka duba kanka mana. Idan mutum kana cikin kishin, kana fama da kanka, yaya yake? Dabban nan ko da yake an hore mana su, akwai jini tare da su, akwai rai tare da su. Bai kamata ka wahal da su sa'an nan ka ci ba. Wani saboda gudun ma abin ga wahal da dabba ya ce wai hatta ɗorawa kan wuta da muke yi ma wahal da dabban ne. To kaga wannan kuma shi ya je overboard. To wannan ba shi cikin abin da ake nufi. Lokacin da dabban ke cikin halin rayuwa, ya kamata a ce ka kula da dabban nan, ka bashi, ka kula da shi yadda ya kamata, ka bashi abinci, ka bashi ruwa, sa'an nan ka yanka. Kuma ba a yanka wani dabba gaban wani dabba. Ba a yanka wani dabba gaban wani dabba. Ya ba kamar dabba ne bai san abin da ake ke faruwa ba, wallahi ya sani. Dabba ne amma yana cikin duniyarsa shi kuma. Shi yasa ba za ka yanka dabba wani dabban na tsaye ba. Ya kamata ka je gefe, ka je ka yanka wanga dabban, sai a yi fida. Sa'an nan kuma abu da nake son jawo hankulan mu masu aiki, kana iya ka kira wani ya maka aiki, ya maka fida da sauransu. Wannan shi mai shin ba ka biyan shi da naman dabban nan. A'a, ka biya shi ne da kuɗi, kai da shi ku yi jinga nawa za ka shi gwada maka yadda za ka biya shi kuɗi. In ka ba shi wani abu daga cikin naman nan, ka ba shi ne sadaka. Amma ba za ka ɗauki wannan ka biya shi da kuɗin shi ba, a madadin kuɗin shi. To wannan shine a taƙaice abin da yake mutum zai yi bayan ya je Idi ya dawo. To in ka yi wannan kwana uku, kamar yadda muka ce za ka iya kai yanka. In ranar Idi ba ka iya kai yanka ba, washe gari ba ka iya kai yanka ba, shi ko kwana na uku ma za ka iya kai yanka. Duka yana cikin lokacin layyar ɗin. Abin da ake so da mutum shine ana son bayan a cikin ayyamu tashrikan nan kana yin takbirat kamar yadda muka yi da farkon bayan kowane sallah. Amma mazhabi guda hudun nan duka akwai bambanci yadda za a yi shi ko lokacin da za a yi shi. Kaga kamar mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbal, Hanbali da Hannafi, su wai ana soma takbiratin nan ne ranar Arafa kamar jiya.
Jiya aka hau Arafa, yau sallah. Sa kamar irin jiya ake somawa tun daga lokacin sallar fajr. To amma shi Hannafi abin da ya ce ne, wai yana karewa ne sallar isha ranar layya. Kamar yau kenan. An soma ranar Arafa, amma an kare shi yau ƙarshen ranar. Yawwa. To amma mazhabin Imam Hanbali, shi za ka soma ranar Arafan, an kare kwana na uku. Bisa yau Laraba sallah, Alhamis, Juma'a maraice an kare takbiratin kenan. To amma mazhabin Imamu Shafi'i shi ya ce an soma bayan sallar azahar. In aka soma sallar azahar ranar Idi, kamar ranar wata yau, in aka je Idi aka dawo, azahar ya kai, za ka yi takbiratin, la'asar ka yi, magaruba ka yi, isha ka yi, har kwana na uku, kwana na hudu. Sa wato ranar Asabar kenan, amma maraice sallar isha. To amma mazhabin Imamu Malik, shi sa na kawo shi ƙarshe, shine mazhabin da muke kai nan Afirka, ko ce West Africa. Sa in ka ga yadda aka saba yi shine wannan kan mazhabin Imam Malik kenan. Ana soma rana irin rana hakan ga ranar Idi, bayan sallan azafar. Tun daga azafar har zuwa kwana na hudu, amma bayan sallan asubahi. Kaga Imam Shafi'i ya ce zuwa maraice. Amma Imamu Maliki ce zuwa sallan asubahi. Shi sa yau sallah ranar Laraba ga an yi.
Alhamis.
Alhamis sai a yi, Juma'a sai a yi, Asabar asuba an ƙare. To wannan su ne ayyamu tashrik da irin takbiratin da ake so mutum.
Masha Allah, mun gode ƙwarai da wannan bayani da kai mana. Sai mu zo ga batun yanda ake yanka da yanda ake bayarwa sadaka, da yake yau rana ne da yawanci wasu sun samu su yankan, wasu ba su samu su yi. Sai ka ga wani ya yi yanka, ɗan uwansa ma ya yi yanka, amma shi za a je a ba. Wanda bai yi yanka ba bai samu.
To kaga wannan kuma mun saba ma shari'a kenan. Domin layya ba kawai ne wai a kara ma teku ruwa ba. Wanda ya yanka babu wani hakki a kanka ka bashi. Wanda ake so ka kyautata mawa talakawa da makwabta, su ne waɗanda yake ana so mutum ka kyautata musu. Kuma za ka raba naman nan ne kashi uku. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani shekara ne da aka, Manzo Allah ya ce ma sahabbai, sahabbai suka tambayi Manzo Allah, "Ya Rasulullah, shekara da ya wuce ka ce kada kowa ya ajiye nama. Shin yadda muka yi wancan shekara haka za mu yi wannan shekara?" Sai Manzo Allah ya ce, "A'a. Wancan shekara akwai yunwa, talauci ya yawa. Shi yasa na ce kada kowa ya bar nama gida, kowa ya fitar da naman shi ya raba wa talakawa da makwabta. Amma yau wannan shekarar akwai wadata. Shi yasa za ka iya ka raba naman kashi uku. Kashi ɗaya wanda za ka ɓoye, za ka adana shi, kana so ka yi beef kamar yadda muka saba. Yauwa, kaga.
Naman gishiri kenan.
Eh, in kana so za ka soya ne ka sa cikin kitse. Don yadda muke hikimar da Allah ya ba iyayenmu kenan, sai a preserve shi. In za ka sa cikin kitsen nan, kaga ya kai har shekara ma, babu abin da ya taba shi.
haka nan In dai ka soya shi da kyau.
Ka soya shi da kyau. Kaga sa'an nan kuma za ka iya ka sa fridge. Wannan ka adana shi, yiwuwa ne gaba kana so ka yi miya bayan sallah, kana so ka yi miya kana ci kaɗan kaɗan kaɗan. Kashi ɗaya kenan. Kashi na biyu, wanda ranar sallar za a ci a wadata, wanda za a gasa, a soya, a raba wa mutane, wani ya shigo a bashi soyayye haka, ana cikin aiki ana soyawa. Kaga Allah, Allahu Akbar. Allah ya muna shi wani irin daɗi da kake samu a ciki. Kana cin naman kuma kana samun lada. Sai Allah ya ce bai bukatar naman nan, ka ci naman ka, kai dai ka yi shi don shi Allah, ka ji daɗin ka, amma kuma ka samu lada. Shi yasa 'yan Turai, wayyo.
Ina musu wayyo. Don ba su jin wannan feeling na Eid al-Adha, na babban sallar nan.
'Yan Turai.
Ba su jin shi.
Kamar ya?
Kowane ɗan Turai ya gaya maka. Iyaka ne aka je Idi aka dawo.
Ba su layya ne?
Suna layya. Ba wai ba su layya ba, suna layya, suna yanka. Amma ba ka iya kai yankan ka gida. Na farko kenan. To kaga ganin wannan yankan nan ma kurum yana ƙayatar da mutane, yana sa wa mutane wani murna da farin ciki.
Ka ga an zauna ana kallon yanda ake fiɗa, yanda ake yara na kai kawowa suna murna.
Wallahi shekarar da na yi babban sallah daga America, na ce, "Oi Allah, wani irin sallah ke ga?" Domin garin inda ni sallan ma cikin New York, Bronx, da yake akwai mutane. Don Bronx dai kamar gida ne.
Nima.
Eh, kamar Nima ne. Kana tafiya ka ji wani na Hausa, kana tafiya ka ji wani na Twi, kana tafiya ka ji wani na Ankaranci, wani na Zabarmanci, haka za ka ji shi a cikin Bronx. Amma duk da wannan, ba ka ji, sai dai a je a yi sallar Idi, kowa tafiyan shi. Ka je mayanka, ka ba su kuɗi, ko kana son a yanka min rago, in kana son ka je da abinka gida ne ka je. Wasu suna ƙoƙartawa su yi ɗan irin yadda aka gida, suna abin da ake kiran shi barbecue. Sai ka ga an zo a ajiye abin gashi, 'yan samari ana zaune, amma duk da wannan baka jin shi kamar yadda kake jin shi
gida. Gida kana jin ƙanshin mai da
ko ina ka shigo, ko ina kana jin ƙanshin ne. Ka gani ko? To,
wani ma idan an soya an jika gari a sha da shi, da marmari an gasa, yara na a ɗan ba yara ɗan kaɗan su ma su fara koyon irin dage-dage da abubuwa.
Amma can ba shi irin haka.
Wayyo Allah, ashe 'yan Turai na jin jiki. Ai ina ga ko ƙaramin sallah ma ba sa jin daɗi.
To, balle yanzu ma da ake shiga cikin sanyi. Da ana ƙoƙari kamar bayan an yi Idi hakan ga, mu mutanenmu, 'yan Ghana, 'yan Nigeria, 'yan sunan shi, African countries nan dai, ana haɗuwa. Akwai park da ake zuwa. Kamar yadda muka san ana yi nan, masu hawan doki, ana hawan doki, ana zo kowa ga sarki, sai ana son a kamanta.
Amma bai yiwu.
Bai yi irin namu. Bai yi irin nan. Ana ƙoƙari yadda za a yi a sa jin daɗi cikin lamarin.
Shi yasa wasu in ya kai wannan lokacin suke gudowa.
Suke gudowa, suke zuwa gida. Yanzu haka ga da yawa, balle babban sallah, da yawa sun zo gida. Eh, saboda su kuma su ji daɗin wannan. Amma ƙaramin sallah kamar yadda na ce, ana zuwa park abin nan. To amma yanzu tun wancan shekara, kaga kamar an lokacin Idi, lokacin sanyi ne. Shi yasa ba a iya je kan park. Ba a je kan park. Sanda yake ba a je kan park, mutanen mu 'yan kasa sai su ajiye lokaci. In an shiga cikin zafi, sai a haɗu wani wuri dai Sallah fest wai.
a yi liyafa.
Sai a yi Sallah fest. To amma ina, ai lokaci ya yi nisa. Ba ka jin daɗin shi kamar lokacin sallah. Daɗin sallar idan ya wuce, ana baka, ko me za ka yi baka jin daɗin shi. Kamar yanka ma, ko yanka da ake yi na babban sallah, ka lura da wani abu. Ko da yake za ka iya kai yanka ko ba washe gari ko kwana uku. In baka yanka ranar Idin ba, baka jin daɗinsa. Kuma ka duba wani abu fa. Wallahi naman da aka yi yanka na layya daban ne da naman da yake ka je mahauta ka siya. Ƙanshinsa daban ne.
Lalle.
Eh, haka yake. Wani abu ne daban, wani albarka Allah ya sa ciki.
Haka nan ne.
Ana ratayawa. Ratayawan da ake yin nan, ai akwai dalili. Ba wai kaga na farko ranar sallar za a yi fida, a yi komai, akwai gajiya. Washe gari idan aka ratayan nan, in naman ya bushe nan, yana samun wani irin ƙanshi daban ne. In ka yi shi fresh. Technique ne fa. Eh, shi yasa sau da yawa ake ratayawa. Akwai abubuwan hikima da yawa a cikin. Guda biyu kenan na sun shi baya. Sa ranar washe garin, in aka rataya washe garin, ana dasa, ana abin nan. Yadda kake samun naman nan daban ne da in naman nan ya zamo fresh. Akwai hikima ciki. To,
Sheikh Kamilito kenan. Sheikh Kamilito.
Sheikh Kamilito. Zama da manya kenan.
Zama da manya, kin gani? To, mu gurin mu har gobe, don da yawa gidaje da yawa kaga an sake salo. Kaga ranar Idi no a yi komai, a daddasa, a raba, a yi menene, washe gari baka jin komai. Amma da, balle da muke Nima, ina tunawa in ya kai aka yi sallah wani washe gari, mun fi jin daɗin sallah. Kaga ana yawo gidaje, ka je gidan ga ana dasa, ana raba nama, ana suya, ana gashe-gashe. Wannan ranar aka fi jin daɗin sa.
Sallah.
Don ranar sallan akwai gajiya.
Haka nan ne, kashi gari an huta.
An huta lokacin da sai a soma irin wannan duka ana jin daɗi. Kin gani to bye bye.
Sheikh Kamil.
Na'am, amma ban ƙare ba. Kashi na farko kamar yadda na ce a adana. Kashi na biyu za a ci wannan ranar. Kashi na uku sai a raba wa talakawa da yan unguwa. Ko da arna ne zai yi a ba su.
Ai wasu su ma baka ba su ba, su da kansu suke biyo ka, baka ba ni naman layya na ba.
An bi bashi, an bi
bashi. Wasu sun biyo ka, ba ni naman layya, wun mami o.
Allah ya ba mu iko mu ba su.
Amin, amin, amin. Game da batun inda ma ka ɗauko shi nake son yi magana. Wa ya kamata ka ba nama? Sannan wasu, wani kuma ana iya bashi, wan ya bashi, wan ya bashi, ya samu. Shi kuma ya dace ya bayar.
Ba layya ya yi ba ai. Ba layya ya yi ba, zai samu Ya samu lada, ladan sadaka.
amma ya samu da yawa, na'am.
Akwai bambanci tsakanin wannan da ka ɗauki dabba ka yanka, ka yi layya da shi.
Na'am.
Kin gane ko? In an baka da yawa, sai kai kuma kaga kamar wani bai samu ba, sai ka bashi. Ka samu ladan, ka yi sadaka. Ya kyautu haka nan. Kuma kamar yadda na ce, kin tambaya wa ya kamata a ba sadaka ko dama, wa innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina fi sabilillahi wa ibnis sabil. Sadaka akwai wanda ake ba farko talaka da zuba hannu. Akwai bambanci tsakaninsu. Talaka, alhamdulillah, ya samu abincin yau, na gobe ma ya samu, na jibi ma ya samu, amma bai da isasshen abu da yake watakila ya kashe wani buƙata. Amma shi wannan zuba hannu kwata-kwata na yanzu ma Da kyar zai samu.
bai da shi.
Su duk duka sun cancanci a ba su sadaka. Wanda yake dama yana da arziki, yana da wadata, yana business, sai ya yi bashi, arzikin ya ƙare, za ka iya ka bashi. Wanda yake yana sarka ko kuma an sake shi, shi kuma za ka iya ka bashi. Za ka iya ka je gidan marayu ka ba su. Za ka iya ka je gidan abin ga kamar, ya sunan shi, gidan yari hakan ga, ka kai a raba musu. Za ka iya ka nemi wasu jama'a da kake ka san waɗanga talakawa ne sosai, ko kuma suna cikin wani hali, ka je ka ba su. Waɗanda duka sun cancanci a ba su. Ko kuma wa fi sabilillahi, ko da yake wannan ka ba da fi sabilillahi dukkan nan ya faɗa kan fi sabilillahi. Ɗan tafarki wanda yake ya fito garinsa ya zo nan, matafiyi ne, da ya zo nan bai da iko ya yi layya, sai kai za ka yi ka bashi. Waɗanda su ne waɗanda suka cancanci a ba su.
Ko da dai lokaci na halaran mu, mun yi gaishe-gaishe ga jama'a musulmai. Shin wasu suna ga wannan ya yi layya, kana ganin yana da shi, amma sai ka ga kai kuma ka yi layya shi ka kai mai.
Na wannan magana da kara ma teku ruwa kenan. Ba wannan ba daidai ba ne. Domin wanda in ma ka ba talakawa bai isan su.
Na'am.
Kaka duba kuma talakawa waɗanda yake suna kewaye da kai. In ya kai ka je beyond waɗanda yake suna nisa, ka san wani talaka wani unguwa, zai yi ka kai mishi. Amma wanda yake ka san ya yi layya, ba daidai ba ne shi kuma ka ɗauki ka kai mishi.
Ka ba shi.
Wannan bai dace ba.
Sheikh Kamil, da yake rana ne na ranar sallah, babban idi, babban sallah dai kai, mun so watakila akwai 'yan uwa da abokan arziki da za mu dan musu gaisuwa, mu yi musu barka da sallah a cikin wannan gida.
Ba shakka, farko ina gaida iyayena da Allah ya bar min su.
Na'am.
'Yan uwan babanninmu na Sunan da kiran shi yana da nauyi.
Amma yayi.
Hajiya Rabi na Oxford.
Oxford. Na'am.
Da kuma Hajiya Saratu, ita kuma tana nan Zango.
Zango.
To su biyun nan kaɗai Allah ya bar mana su.
Allahu akbar.
Sai kuma waɗanda yake su kuma kannin ubanninmu ne, amma kamar cousins. Kamar su Alhaji Moga, sarki
Shehu Kanurin Ghana.
Kanurin Ghana.
Shehu Kanuri.
Da su Kamal, da su Alhaji, da shauransu, da ke kuma Babani, da shauran 'yan uwan duka baki ɗaya. Baya ga haka akwai yayanninmu manya da yake ubanni ne, kamar su Alhaji Yusuf Mai Zango, kamar Alhaji Sharif. Alhaji Yusuf Mai Zango shine Abusuapanyin yanzu. Shine baban mu duka mu baki ɗaya. Da Alhaji Ododo, to ban dai ambaci kowa ne ba, ga shi nan, da akwai, ya sunan shi, Hajiya Kadi cikin mata, da Hajiya Inna Sabon Zango, da shauran yayanninmu duka suna da yawa. Ba mu yi mu ambaci su duka, dukkan su baki ɗaya.
Irin wayannan da ka yi jam'i gida iyalan kaza gaba ɗaya. Don wani ya ce ka kira suna ba.
Gaskiya ne, su sa na kira manya, saboda ban iya tuna sunan dukan su in kira. Muna da yawa.
Sai ka ce iyalan wannan gidan gaba ɗaya.
To, shikenan, ke riga ke mini. Sa'annan kuma ina yi wa iyayena guda biyu addu'a. Hajiya Amarya da kuma Hajiya Meri, ta kuma tana fama da, sunan shi, ai mata aiki, dukkan su baki ɗaya. Allah ya ba su lafiya. Allah ya tada kafaɗan su.
Amin.
Su da su muke gida kowane lokaci, in ya kai babban sallah ka gansu su fa, amma suna ƙoƙarin su. Sa'annan kuma Hajiya Anti da sauran kuma 'yan uwanmu, iyayenmu kuma da ke New Boy Town da ku ko ina, da 'yan uwa dangi baki ɗaya, abokan zama, masoya, dukkan su baki ɗaya. Allah ya zauna da ku lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ji kansu, iyayenmu da yayanni da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, walhamdulillahi rabbil alamin.
To, ni ma kafin tashi, da farko dai alkiblanmu Damo Sarkin Hakuri, Professor Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, muna yi maka barka da shekara. Ba zan manta da babana U2 Campbell, Sheikh Umar Ibrahim na Ahli Sunna wal Jama'at, Sheikhin Shiyawa, Sheikh Abubakar Kamaluddin da Sheikhin Ahmadiyyawa. Malumanmu kaf na Ghana duka baki ɗaya muna muku barka da shekara. Haka sarakanmu duka, Shehu Kanurin Ghana, Sarkin Hausawan Ankara, birnin Ankara da kewayenta, Dr. Muhammadu Kabiru Kadir English, Sarki Dr. Yaya Hamisu Bako da sauran sarakai duka baki ɗaya, muna muku barka da shekara. Musamman CEO wannan gida, wato Doctor kuma Sarki Alhaji Razak Ture, da 'yan ma'aikatan Hijira TV baki ɗaya waɗanda suke nan Ghana da waɗanda suke Najeriya, duka muna yi muku barka da shekara. Iyalan Kadir English, iyalan Hadiza Mai Wandon Karfe, iyalan Jingeru, jama'a duka masu kallon mu duka a faɗin duniya duka, muka ce muna muku barka da shekara. Musamman 'yan uwana da ke Kano, ba zan iya kira sunanku ba, kuna yawan kallo na duka, ina muku barka da shekara. Prince da ke ɗaukan mu kullum kuna kallon mu, Prince, ko da dai ba musulmi ba ne, amma muna mai barka da shekara. Rabiu, ba mu manta da kai ba. Alhaji Mustapha shi ma duka muna muku barka da shekara. Allah maimaita mana. Ma'aikatan rediyo na Marhaba FM, tun daga kan CEO mu Alhaji Baba Sharif da ma'aikatan Marhaba duka muna muku barka da shekara. Mai gida Alhaji Umar Ododo, kai ma ina maka barka da shekara, da 'ya'yana Hadiza, Kamal, Kamal da Sa'id da dai sauransu. Muna ma kowa barka da shekara. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara. To jama'a, mun gode ƙwarai. Ya kamata mu kare da takbir.
Allahu
akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. La ilaha illallah sadaqa wa'dah,
wahda, ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله.
To jama'a, mun gode ƙwarai. A daidai wannan lokaci muka kawo wannan ƙarshen wannan shiri, sai kuma a dakace mu da wani shiri na gaba. Sai mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sanyin gidan miji, gatan mazajen.